Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da Mali da Burkina da Togo, dukansu suna son su taimaka mana saboda mu samu abubuwan da ba mu da, kuma abubuwan da ke son su kare muna, tunda ka san muna da magunguna mai muna tsoron su kare, a wasu ba su zo ba. To kaga da Burkina da Mali, kun gani, kun shaida ma abubuwa suna nan suna shigowa. Kun gani ko shekaran jiya mota wajen 216 suka shigo nan cikin Yamai, sun kawo abinci. Kuma Mali sun ba mu izini, abincin da annan cikin ƙasarsu shina iya shi ya biyo ta iyaka ya zo nan gare mu. To ka gani, shi yasa ake son makwabci, makwabci makwabci ne, ya kamata a kula da makwabci.
Hakan na nuna cewa magana kula da lafiyar al'umma na a sahun gaba daga cikin maye-mayen manufofin hukumomin mulkin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Brigade Tchiani Abdurrahman.
Daga nata ɓangare, ministan da ke kula da arzikin ayyukan hannu da yawon buɗe ido ita ma ta yi ziyarce-ziyarce a wasu ma'aikatan da ke ƙarƙashin jagorancinta. Ƙarin bayani daga Bisa Abubakar.
Wurare guda uku ne ministan da ke kula da arzikin kere-keren kayayyakin hannu da kuma bunƙasa yawon buɗe ido, Madam Gishen a Gaishe Atta, ta ziyarta a safiyar yau ɗin nan Laraba. Kama daga ofishin bunƙasa ayyukan hannu na ɗiya mata da ake kira Safem, da kuma otal Gaweye, da ofishin bunƙasa yawon buɗe ido na ƙasar Nijar. A duk waɗannan wuraren, minista Madam Gishen a Gaishe Atta ta samu cikakkun bayanai kan yadda suke gudanar da ayyukansu domin sanin makamar aikinta, in ji Attawal Abubakar, magatakardan ofishin ministar.
Wato dalilin wannan fitowa shine minista ta san dai a can Safem ina aka kwana bisa kan tsarin wato wannan kasuwar baje koli da ake yi kowace shekara 2 da aka ce ma Salon International de l'Artisanat pour la Femme. A can ta saurari bayani da ita magabaciyar wannan wurin tabbata. Sannan a lokacin da ta zo Otel Gaweye, ta sadu da wakilai na mutanen da sun ka ɗauki Otel Gaweye inda gwamnati ya sa hannu ga yarjejeniya, inda an ka ce su ne aka ba dama wato su kyautata Otel Gaweye wadda zai koma otel sabo, yadda otel ɗin nan zai sake cimma gurin shi irin kamar da an kasan shi da na haske da yake basuwa a nan garin Yamai kuma Nijar gaba ɗaya ga biskan baki masu zawa. Sannan kuma yadda ya kamata ta saurare su, ga dukan alamu ga da suka gani babu wata dogon matsala, iyaka dai tsakanin ministar da su a zan tattaunawa a san menene ya kamata a yi kamar da convention ta ce. Haka dai muka karike da su. Nan ga inda muke Agence de Promotion du Tourisme du Niger, minister ta saurari wato directeur general bayan ya kwatanta.
Kowa da kowa zai ba da damar tsara hanyoyi na girka kyakkyawar siyasar jagoranci a ƙasar nan, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ke fafataka a kai.
Ministan raya birane shi ma a yau ya kai ziyara a unguwar nan da gwamnati ke gina ma ma'aikatan gwamnati gidaje 15,000. Ƙarin bayani daga Abdulrahman Sidi.
Wannan ziyarar gani da ido ta farko ce dai da ministan da ke kula da muhalli Salisu Atahiru Adamu ya yi a wannan rana tun bayan naɗa shi. Kuma ba shakka wannan ziyarar za ta ƙara wa ma'aikatan da ke gudanar da wannan aiki na gini ƙarfin gwiwa domin ganin cewa sun gudanar da shi cikin ingantaccen yanayi kamar yadda aka ba su alkawalin gudanar da shi. Wayannan gine-gine dai sama da 15,000 da gwamnati ta ɗauki alkawarin yi ma ma'aikata na gwamnati. Kuma gaba ɗayansu kuɗaɗen sun hutu ne a cikin aljihun gwamnati. Yayin da minista ya bayyana gamsuwarsa kan yadda ya tarasa da ana gudanar da wannan aikin ka'in da na'in.
Aikin su wanda aka ce ya riga ya yi, kuma wa'annan za a ba ma'aikata waɗanda suka cika ƙa'idodi na samun su. Site na biyu, wuri na biyu da muka ziyarta shine wuraren gidaje mahalli wanda kuma gwamnati bisa kan birje nasu gwamnati ta tanadi gida kusan 172. Wannan gidaje kuma alhamdulahi an samu sun kai nivo inda matsayin da suke ciki yau, ana iya cewa alhamdulahi abun Ya wadatar suwa, saboda cikin kashi 100 muna da kashi 85 wanda tuntuni an kai wannan tsawon. To bayan shi kuma muna da bisa wanga wuri da muke, muna da abokan aiki masu hannu da shuni.
A ci gaba da rangadin da yake yi na rundunonin jami'an tsaro, gwamnan jihar Damagaram ya kai ziyara a wasu barikin sojoji guda biyu. Ƙarin bayani daga Abdulrahman Ma'azu.
Gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya da shugabannin jami'an tsaro, ya soma ziyarar tashi a yau da sahi a barikin jami'an tsaro na Garde Nationale. Bayan tarbe da kuma farati na ban girma, tawagar ta samu cikakken bayani daga babban kwamandan na Garde Nationale na jihar Damagaram, Lieutenant Colonel Burema Saidu, bayani akan ayyukan da ya rataya a wuyan randanar, irin gudunmuwar da Garde Nationale ke kawa domin tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a jihar Damagaram, da kuma bukatunsu na yau da kullum, musamman ma kafa reshina daban-daban a wasu yankuna da ke cikin jihar ta Damagaram. Take yanke gwamnan jiha ya ba shi amsa domin jinjina musu akan wannan wato ƙoƙari da suke, sannan kuma ya tabbatar masa da cewar insha Allahu za su ga yanda za a yi a magance irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta dangance da ayyuka na yau da kullum. Daga nan sai gwamna da tawagar shi ya zarce zuwa barikin 'yan sanda masu kwantar da tarzoma, wanda ake ce musu police anti-emeute a turanci. A nan gwamna ya samu kyaukyawan tarbe da kuma fareti daga polisai na ita wannan randana. A nan kuma babban darakta na polis ta jihar Damagaram, kwamishina divisionaire Ahmadu Mosi, ya bayyana halin da randanar take tafiyas da ayyukanta da kuma irin matsalolin da barikin take fuskanta. A ko'ina gwamnan jiha ya je, yana jawabi na miƙa saƙon gaisuwa da godiya ta shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani akan ayyukan da suke na tsaron lahiyar ƙasa da kuma dukiyarta. Bayan haka Colonel Isufu Labo ya buƙaci dukkanin jami'an tsaro su ƙara haɗin kai domin jin daɗin zartar da ayyukan da suka rataya a wuyansu. Gwamnan jiha ya buƙaci guard da polis, kamar yadda ya yi a jiya ga sauran takwarorinsu, su ƙara kuzari game da aiki domin samun nasarar wannan mulki. Inda sai NSP take buƙatar ganin komi ya daidaita a fannin harkokin siyasa, cin moriyar arzikin ƙasa, shimfiɗa zaman lahiya da kwanciyar hankali, yaƙi da ta'addanci da kuma haɗin kan 'yan ƙasa baki.
Lalle ana fatan a ga ko ina an samu ci gaba da irin wannan hanya ta gari. Dole ne mu girgiza muku damtse, in shi mai girma wato gwamnan jihar Damagaram. Jiran kaɗan kuma dukkan ɗaukacin wato waɗannan barumai da ke kalkashin wato wannan komin sun kawo takardar yabo zuwa ga mayar wato Usaini Alhaji Ibra game da.